Shugaban waccan gwamnati, magana tana nan, ya ce ka ce a je a yi ƙuri'a, mu ma mun ce a je a yi ƙuri'a, kuma Allah zai goyi bayan mai gaskiya, in ci Ganduje.
Ai lallai.
Aka yi zaɓe, Allah ya goyi bayan mai gaskiya. Abba, ka ci zaɓe da ƙuri'ar al'ummar Amirul Wa'izi wanda aka zalunta ba gaira ba dalili. Ka ci zaɓen nan, aka je kotu za a ƙwace maka, aka yi ma rashin adalci, ka ji ciwo da jama'arka, kuka kasa magana a duniya. Aka kuma zuwa kotu ta biyu, aka yi ma rashin adalci, ta kuma ƙwace maka zaɓe, ka ji wannan ciwo da kai da magoya bayan. Allah ya sa aka yi adalci a kotun ƙarshe, aka yi maka adalci, ka ji daɗin adalci. To ya kamata ka san ciwon adalci, rashin sa kai, ka san kuma daɗin adalci, kawai wai wannan magana kai adalci a kanta. Sannan ka sani Allah ya jarrabu gwamnatin baya da matsala ɗaya, kai kuma Allah ya jarrabe gwamnatinka da matsala biyu. Allah ya jarrabu gwamnatin Ganduje da ta shuɗe da yin ƙazafi a cikin janibin manzon Allah da fakewa da shi cewar a haka za ta ci zaɓe. Kai kuma Allah ya jarrabe ka, ka kasa adalci ga wanda aka zalunta a kan sha'anin manzon Allah. Sannan kuma Allah ya zo ya bayyana maka a taka gwamnatin haƙiƙar masu cin mutuncin manzon Allah ɗin, abinda wancan yake korewa, yake cewa bai yadda ba. A gwamnatin ka wasu malaman sun zo suna cewa dole a yadda haka annabi yake. Suna nanatawa, suna cewa wai manzon Allah kansa da kwarkwata.
Allah ya tsine musu albarka.
Dan an ce manzon Allah yana da kwarkwata, me abin damuwa? Wanda shi wancan da aka ɗaure ca yake cewa bai yadda da hadisin ba. Ƙarya ne a ce annabi yana da kwarkwata. Ƙarya ne a ce ya je wata mace ba tasa ba ta kama kansa tana cire masa kwarkwata. To wancan an masa shari, ka kase masa adalci. To a zamaninka kuma an zo an taɓa annabin taɓawa ta gaske, ka kasa komai, ka ma ba da kariya ga wannan. To ina tuna maka ka ji tsoron Allah, kai adalci. In kuma ba haka ba, ka sani Allah yana kallon ka, kuma Allah baya son zalunci, kuma addu'ar wanda aka zalunta kome nisan lokaci za ta karɓu. Don haka ina faɗa ba don na isa ba, Allah ya sa wannan saƙo ya je ga mai girma gwamna ko maƙarrabansa, domin yin adalci shi zai tabbatar da wannan mulki naka da iyayen gidanka da yaranka da masoyanka. Zalunci a cikinsa wallahi ba inda zai kai ka, da kai da iyayen gidanka da yaranka. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.
Ƙara lafiya.